وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Litinin 24 ga watan Juma'a, watan Zulqa'ada, a shekara ta 1440, a wannan darasi namu mai albarka na karatun littafin Al-Aqidatu Tahawiyya ta Imam Abu Ja'far At-Tahawi Al-Warraq, Allah ya ji kansa da rahama. Daga wannan masallaci mai albarka na Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wahayin abin da ya masa wahayi a daren Isra'i da Mi'raji. Kuma da ɗai zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bata ƙaryata ula. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga wannan fiyayyen annabi, cikamakin annabawa, limamin manzanni a ƙarshe da kuma a farko. To shine Sheikh Fauzan ya ce hadha min huquqihi alaihi salatu wassalam. Wannan yana daga haƙoƙin annabi sallallahu alaihi wasallam akan dukkanin al'umma, kuma haƙƙinsa shi kaɗai, ba wani mai tarayya da shi a cikin wannan. Ahlus sunna yadda suke kaɗaita Allah a haƙƙinsa, ba sa haɗa shi da kowa, kuma suke iya faɗa da kowa idan ya ce zai haɗa Allah da kowa a haƙƙin Allah, to haka ba sa haɗa manzon Allah da kowa a cikin haƙƙinsa, kuma suna iya faɗa da kowa akan haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kowa a cikin haƙƙinsa. Irin yadda muka yadda Allah shi kaɗai ne abin bauta, to haka a fagen salati manzon Allah shi kaɗai ake wa salati, ba a haɗa shi da kowa, haƙƙinsa ne. Bid'a ne ɗaukar haƙƙin annabi na salati ka ba wani kowaye. Kamar yadda bayani ya gabata, Alqadi Iyad ya faɗa, baya halatta irin yadda ba a haɗa Allah da kowa fit tasbihi wat taqdisi, to haka ba a haɗa manzon Allah da kowa fit salati wat taslimi. Domin shi kadai Allah ya ce aiwa salati, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, sai ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Yadda za a yi masa salati shi kadai, haka za a yi masa salami shi kadai. Wannan shine aqidar Ahlus sunna wal jamaa, sha'a man sha'a wa aba man aba. Imam al-Qadi Iyad ya ce kuma yin hakan, hada annabi da wani ababan salati, bid'a ne, kuma haramun ne yin koyi da yan bid'a. Kamar yadda hada Allah da wani a haƙƙin Allah, ko da annabin ne, shirka ne, kuma haramun ne a yi shirka. Allah ya samu gane. Da haka hadha min huquqihi alaihi salatu wassalam. Salati da taslimi haƙƙi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai. Ay yusalla alaihi wa yusallam, ayi masa salati kuma ayi masa taslimi inda zikrihi, idan aka ambace shi. Da haka zaka ce sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa salati da taslimi. Sai kawo aya, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa su ne wa annabi salati, amma salatin kowa daban da na wanda aka ambata. Ma'ana kar ka ji an ce Allah yana salati, mala'iku suna salati, ka ɗauka salatin Allah da na mala'iku ɗaya ne, a'a. To haka nan kar ka ji an ce mu ma mi salati, ka ɗauka irin wanda muke shi mala'iku suke salati. Mala'iku ne za su isar wa Allah su ce wane ɗan wane yayi wa annabinka salati, to shi kuma Allah sai yayi abin da ka roƙa na salatin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akthiru alayya min salatikum yawmal juma'a fa inna salatakum yuballagu ilayya. Ku rinka yawaita min salatin ku ranar juma'a, dan salatin ku ana isar mun. To su suke isarwa? Mala'iku. Allah ya wakilta mala'iku, duk lokacin da kai wa annabi salati suna gaya masa wane dan wane yayi masa salati. Amma fa salati yawwa wanda shi annabin ya ce ayi, dan kar ka je kai ta wata gigi kana bata wa kanka lokaci. Wallahi salatin da shi annabin yayi kuma ya ce ayi. Domin lokacin da wannan ayat ta sauka, sahabbai sun tare annabi suka ce mun san yadda muke maka sallama, in.
Mun zo wajenka muna cewa assalamu alayka ya rasulullah. To yanzu kuma Allah ya ce mi maka salati, to ya za mi maka salatin? Hadisin Sa'ad dan Bashirul Ansari yana cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya tsaya yayi jum, alama shi ma wahayi ake masa. Har sai da sahabbai suka ce da shi wanda ya tambayar, kaga ka matsawa annabi, kai masa tambaya mai nauyin da shi kansa ka tare shi a hanya, dan a hanya suka gamu da annabi suka yi masa tambaya. To shine can da aka gama yau annabi wahayi sai ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Ma'ana ya koyar da salati Ibrahimi da dukkan sigoginsa. To duk inda aka ce kai salati shi ake nufi. Duk inda aka ce maka in an yi salati ga lada, wannan ake nufi. Amma wani gafalalle ruɗaɗɗe ya ce shi salatul fati ma yake yi. To tambaya shine, baban Shehu Tijjani ma bai salatul fati ba, dan bai san shi ba. Bai san shi ba kwata-kwata. Amma saboda tsabar ganganci da rashin hankali da rashin hangen nesa da batan basira, wai shi wallahi a sallah ma salatul fati yake. To mu kuma muna ce maka wallahi baka da sallah. Wallahi in dai salatul fati kake a sallah, to wallahi baka da sallah. Domin da wanda yayi salatul fati a sallah da wanda yayi sumbatinsa na kansa duk ɗaya ne. Dukkaninsu bid'a ne. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin wannan lamari namu, abin da babu shi, to za a mayan mar. Ma laysa minhu, salatul fati na ciki, sumbatin ka yana ciki, duk wani abin da babu shi a sallah ka shigar wa sallah, ma laysa minhu ne. Hukuncinsa kuwa fa huwa raddun. Inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce an mai masa da kayansa, ba za a karɓa ba. Ai mardudun alaihi. Allah ka tsare mu da bid'a. Kai masa salati, ana isan masa da salatin mu zuwa gare shi. Kuma ya ce duk wanda ya mun salati ɗaya, Allah zai masa salati 10. Abul Aliya Ar-Riyahi ya ce salatin mala'iku shine yabo da kirari ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin a madaukakiyar fada, ma'ana a can sama kenan. Zikruhu wa sana'u alaihi fil mala'il a'la. Wannan shine salatin mala'iku. To amma wani sai ya zo saboda ganganci sai ya ce wai wace ibada ce Allah ma da kansa yana yi? In banda hauka, ibada fa bauta kenan. To Allah yana bauta, to yake bautawa? Kaga wannan rudu ne. To sannan wani sai ya zo ya ce maka wai dukkan ibada in an yi riya Allah baya karɓa, amma banda salati, shi salati ko da riya kai sai Allah ya karɓa. In jiwa? Kaga wannan sakarci ne. Sai dai in salati ka ce ba ibada bace, amma in dai ibada ce, to duk ibada Allah baya karɓar ta sai da me? Ikhlasi. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu ad-din wa umirtu an akuna minal muslimin. Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Qul illaha a'budu mukhlisan lahu dini fa'budu ma shi'tum min dunihi. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, ala dhalika huwa al-khusran al-mubin. Ba wata ibada da a cikinta babu ikhlasi, ko mun kankantarta ko mun girmanta. Salatin annabi babbar ibada ce, da haka ikhlasi sharadi ne a cikinta. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake so ya gamu da Allah lami lafiya, to ya aiki nagari. Fudailu dan Iyad ya ce aiki nagari shine wanda Allah ya ce kuma aka yi da ikhlasi, kuma aka yi shi da koyi da annabi. Wannan shine sharadi guda uku na aiki nagari. Ya zama Allah ne ya ce kai, kuma ya zama da za ka yi kayi koyi da annabi, kaga ba bid'a kenan. Sannan na uku, kai ikhlasi. To in ka cika wannan sharadi, wannan shine amalan salihan. Allah ya sa mu dace. Sheikh Fauzan ya ce walamma asbaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi Makka, da manzon Allah ya waye gari a Makka bayan an yi Isra'i da Mi'raji da shi, wa akhbara al-mushrikeena bi hadhihi al-haditha, ya bawa mushrikan Makka labari da abin da ya faru na Isra'i da Mi'raji da aka yi da shi, ishtadda kufruhum, sai kafircin su ya tsananta, wa takdhibuhum, Da ƙaryatawarsu bi hadhihi almunasaba, da wannan abin da ya faru. Suka ce kai, ai ba za mu taɓa yadda ba. Tafiyar da mun santa zuwa wata guda, dawowa wata guda, daga Makka zuwa Qudus sai an yi tafiyar wata ake zuwa, sai an yi tafiyar wata ake dawowa, amma kai ka ce mana a dare ɗaya kan gari ya waye an je da kai an dawo da kai, mu ba za mu taɓa yadda ba. Suka yi ta sowa suna ihu a Makka cewa Muhammadu yayi abin da ba wanda ma zai yadda. An gane ko? Sai suka ce to inda gaske ne an yi Isra'i da kai cikin dare an kai ka Illiya, masallacin Qudus, to muna da tambayoyin da za mu yi maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nace ku zo, ya ce lokacin da na tsaya zan ba su amsar, sai Allah ya sa mala'ika Jibril ya yaye mun komai, ina kallo Qudus. Duk tambayar da suka yi mun sai in ganta ga abin a gabana, sai in ba su amsa. To idan an je waje kaza, dama za a yi ko hagu, hanya ta rabu, sai ya ce musu kaza za a yi. Yanzu mutanenmu matafiya ‘yan kasuwa sun tafi, yau kwanansu kaza da tafiya, to yanzu suna daidai ina, sai ya ce suna waje kaza. Komai sai da ya gaya musu. Ba yadda suka iya su ƙaryata, sai dai kawai ba su da rabon shirya, ba su karɓa ba. Ne ko? Wadaka min ajali an yushawwihu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Me yasa suka yi tasowa da ihu da ƙaryata annabi? Dan su bata masa suna a gari. Wa yaquluna, suna cewa fi lailatin wahidatin, wai shi an kai shi a dare ɗaya. Fartadda ba'du dhi'afil imani, wasu masu raunin imani sanadiyar wannan suka yi ridda, bi sababi hadhihi alhaditha, sakamakon wannan abu da ya faru. Wa amma ahlul imani sahihi, amma ma'abuta imani ingatacce, fasabatu wa sadaqu, sai suka dada tabbata akan gaskiya kuma suka dada gaskatawa. Wali hadha lamma qalu li Abi Bakr radiyallahu anhu, saboda haka ne ma lokacin da suka zo suka tare sayyidina Abubakar, suna gaya masa dan su kure shi kuma su ji ta bakinsa, su ga ko zai yadda ko ba zai yadda ba, dan sun san irin imaninsa da annabi. Sai suka ce amma tara sahibaka kaifa yaqulu, Abubakar, baka ji abokinka me yake cewa ba ne wai? Qala, sai Abubakar ya ce wa ma za yaqulu, me ya ce? Qalu, sai suka ce innahu yaqulu, wai ya ce innahu dhuhiba ko zahaba ila Baitul Maqdis wa jaa fi lailatin wahida, wai ya je masallacin Qudus ya dawo a dare ɗaya. Qala, sai sayyidina Abubakar ya ce da su fa in kana qalahu, to in kwa shi ya faɗa, la yantiqu anil hawa, dan shi annabi Muhammadu baya faɗa son zuciya. Shi yasa mu in kana so ka ƙure mu, to gaya mana ingantaccen hadisi. Da ka gaya mana ingantaccen hadisi, ba maganar hankali, ba maganar tunani, mu makafi ne, ba ma ganin kowa sai manzo Allah. Amma duk wanda ba annabi ba tar muke kallon sa. Wallahi da ido biyun mu tar har mu hakan haka. Irin yadda kake jin kai kuma zaka iya faɗa da kowa akan shehunka, to mu namu shehun shine Muhammadur Rasulullah. Za mu iya faɗa da kowa akan sa. Kuma duk faɗan mu ma in dai a addini ne, to da wannan ne. Ba wani abu sama da wannan. Da haka sayyidina Abubakar ya ce li'annahu la yantiqu an ba a duniya kuma kana neman wani direba mai kyau? A'a, ai ba inda yafi kamata ka samu direba garanti gangariya irin a tafiya ina? Lahira. Duk direban da ka yadda ya ja ka a tafi lahira, to ya kamata ka yadda ya ja ka a ina? A duniya. Wannan shine fiqhun sahabbai da suka nada Abubakar ya zama halifa. Suka ce yana daga cikin dalilanmu na mu yadda da shi ya zama halifanmu saboda annabi ya sha sa shi ya mana sallah. Ka gaya mana banda Abubakar, wane ne a tarihi cikin sahabbai annabi ya taɓa cewa shige kai sallah, ya shiga yana sallan kuma annabi ya bi shi? Ba a taɓa ba. Kamar yadda na gaya mana, sau ɗaya Abdurrahman ɗan Auf ya limancin sallah, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ne an yi kiran sallar asuba a Tabuka, har za a fara sallah sai annabi ya so ya kewaya, sai ya tafi kewaye, kan ya dawo sai gari ya fara wayewa. Sai sahabbai suka ce tarbiyyar da ya koya mana a yi sallah akan lokacinta, bai kamata dan baya nan mi sakaci da sallah ba. Sai suka sa Abdurrahman dan Auf ya jagorance su sallah. Abdurrahman dan Auf ya kabbara sallah kenan, ana sallah sai annabi ya dawo. Kuma manzo Allah yana dawowa sai ya shiga sau aka yi sallah da shi.
Abdurrahman dan Auf yana idar da sallah, da ya juyo ya ga Annabi, sai hankalinsa ya tashi, sai Annabi ya nuna shi ya ce ahsantum ahsantum, abin da kuka yi kun yi mai kyau, kun yi mai kyau, haka ake so. Amma Abubakar ba wani uzuri ya sa Annabi ba, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan ba wai baya nan ba, ya ce Abubakar yayi sallah. Har Aisha yarsa saboda kara ta ga Hafsa kuma ga baban Hafsa shi ma yana nan Umar, sai ta ce ya ma'aikin Allah, komai sai ka ce Abubakar, ina ma yanzu ka bari a sa Umar. Sai ce a'a, murru Ababakrin falyusalli bin nas, ni na ce ku ce Abubakar zai wa mutane sallah. Ta sake cewa Abubakar fa yana da raunin zuciya, idan ya gan shi akan matsayinka, ma'ana akan inda kake tsayawa ka ja mutane sallah, ya ga bai ganka ba, kuka zai ta yi, kukan zai sa mutane ma ba za su ji karatun sallarsa ba. Tare da haka Annabi ya ce murru Ababakrin falyusalli bin nas, ni dai na ce Abubakar ne zai sallah. Aka je aka gaya masa, ya kabbara sallah. Manzo Allah da ya jiyo Abubakar ya wa mutane sallah, ba shi da lafiya fa, amma Annabi ya lallaba ya lallaba, ya daga labulan ɗakin Nana Aisha, ya leka ya hango masallaci, sai ya farin ciki ya ce aballahu wal mu'minuna illa Ababakar. Allah ma ba zai yadda ba, mumine ma ba za su yadda ba wani ya jagoranci wannan al'ummar in ba Abubakar ba. Manzo Allah ya lallaba ya lallaba, aka tallafo shi ya fito, ya zo ya tsaya a bayan Abubakar. Da Abubakar ya ji alamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a bayansa, sai ya yo baya da baya da baya. Sai manzo Allah ya nuna masa tsaya tsaya tsaya, kar ka yo baya. Amma Abubakar ya kasa, sai da ya dawo saitin Annabi, ya bar wa Annabi ya ci gaba da sallar. Annabi yana sallah, Abubakar yana koyi da shi, su kuma mutane suna koyi da Abubakar. Daga nan ne aka samo ladan. Ba wanda ya taɓa yi manzo Allah ladan sai Abubakar, wanda yake yin koyi da Annabi, shi kuma mutane suke koyi da shi a sallah. To da haka Abubakar As-Siddiq ya ce afala usaddiquhu fi hadha, na yadda da shi a labarin sama, sai kuma labarin ƙasa ne bazan yadda da shi ba. Hadha huwa al-imanu ath-thabitu ar-rasikh, wannan shine imani tabbatacce kafaffe, allazi la yataza'za, wanda baya girgiza, imanin da baya girgiza. Amma akwai mutanen da a yau ba abin da suke so illa su kudinduma masa ashir su zage shi. Kai can su su ne abin tausayi, su ne abin tausayi. Mutumin ai na gaba ya gaba, na baya sai tsinta hula. Ya gara takan yi da dutse, sai gurgura sai lasa, hula za ta mutu da haushin kifi. Allah yana so ne har ƙarshen duniya Abubakar ya ci gaba da samun gwaggwaban lada. Shi yasa Allah ya aje masa mahassada da za su yi ta zagin sa. Shi zagin ƙara masa ɗaukaka yake a wajen Allah, tunda shi Abubakar ba za a yi masa salati ba, ba annabi ba ne. To amma duk da haka Allah bai so Abubakar ya daina samun lada ba. Yadda annabi za a ci gaba da yi masa salati, ana yin koyi da sunnarsa, yana daɗa samun lada, to su kuma sahabbai ana koyi da shiriyarsu, waɗanda Allah ya jarabci wasu da su suna zagin su, darajarsu tana ƙara ɗaukaka. Ina fata an gane. Matashiya ta 83, Imam Tahawi ya ce wal hawdu allazi akramahu Allah ta'ala bihi giyasan li ummatihi haqqun. Kuma tafkin nan na alkautsara wanda Allah ya karrama annabi da shi, ya girmama shi da shi dan ya taimaki al'ummarsa, wannan ma gaskiya ne, yana daga cikin abin da Ahlus sunna wal jama'a suka yarda da shi. Akwai wani tafki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bashi, kowane annabi ma yana da nasa. Idan aka gama tsayuwar tashin alkiyama, aka sha wahala ta tsayuwa da kishirwa, to kafin a tafi aljanna kowace al'umma za ta je wajen annabinta, za ta je ta sha ruwa a wajen annabinta a bakin tafkinsa. To daga wannan ruwan in an sha an huta, kuma kowa sai a rinka tafiya da shi gidan aljanna, ana buɗe masa yana shiga. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bani tafkin alkausara, wani ruwa ne wanda al'umma ta za ta sha a ranar lahira, farinsa yafi na nono, zaƙinsa yafi na zuma. Haka manzo Allah ya ce Yace taɓan ƙarƙashin ruwan ba taɓo ba ne, dusar turaren almuski ce. Kuma ya ce ƙoramar gefenta akwai kofuna, yawan adadin kofunan yawan adadin taurarin sama. Yanzu da zaka iya kidanyo yawan taurarin da suke sama, to lambar da ka samu shine adadin kofunan da suke aje a gefen tafkin Alkausara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan tafkin Allah ya girmama annabi da shi dan ya tari al'ummarsa da shi a ranar tashin alkiyama bayan an gama tsayuwar hisabi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya sha wannan ruwan zai wanke masa ciki, daga wannan lokacin babu kai ba kishirwa har abada. In an ga ka sha wani abin sha, to ka sha ne dan sha'awa ba dan kishi ba. Shine tarbar farko da za a fara wa 'yan aljanna kafin su shiga aljanna. Kuma sharaɗin shi wannan tafkin sai wanda baya bid'a, ko musulmi baya zuwa, ba kowane musulmi ne yake zuwa wajen ba, sai Ahlus sunna tsantsa. Hadisin yana cikin Muwatta ta Imam Malik, hadisin Abu Huraira. Manzo Allah ya ce wallahi za a kori wasu mutane daga tafkina, ba za su sha ruwa ba. Yace bayan an gama tsayuwar hisabi, mutane sun firgita, sun tsorata, sun galafaita, mutane za su doso inda nake, ina cewa halumma halumma, ku taho gani nan, ku taho gani nan. Manzo Allah ya ce kawai sai in ga mala'iku sun je sun tare hanya. Sai in ce da mala'iku ummati ummati, al'umma ta ce fa, al'umma ta ce fa. Sai mala'iku su ce da annabi fa innaka la tadri ma ahdathu ba'daka qad baddalu wa ghayyaru. Baka san me suka yi ba ne bayan ka, sun musanya, sun canja, ma'ana sun yi bid'a kenan. Sun canja, sun musanya, sun canja salatin ka da salatul fati da salatin nari da salatin tunajjina. Sun canja sallarka, sun koma suna yar faki ba yawa ba lada ba shiga aljanna. Namiji kaga yana jan wando a ƙasa kamar abin nan, kamar hijabin mace. Namiji kaga fuska kwal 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 kamar delu, ba gemu. Duk abin da ka zo da shi na sunna sai canja maka suke yi. Sun kawo bukukuwa da sunan addini wanda kai baka san su ba, baka zo musu da su ba. Sun kawo abubuwa na wargi da wasa da sunan zikiri, katti suna tiƙa rawa. Kaga magidanta da hankali da natsuwa da alkyabba suna rimi kamar za su taɓo sama. Wasan da ko yaro ba zai irin wannan ba. Amma kuma duk da sunan addini da sunan me ibada, sun ɗauki addini ya zama wasa, ya zama wargi. Allazina takazu dinahum lahwan wa la'iban, sun riƙe addinin su wasa da wargi. To da haka mala'iku za su tare su ce fa innaka la tadri ma ahdasu ba'daka qad baddalu wa ghayyaru. Annabi ya ce ina jin an ce mun sun musanya sun canja, sai in ce fasuhukan fasuhukan, anesanta ni da su, anesanta ni da su. Ba fa ce akai kafirai ba ne ba. Fa innaka la tadri ma ahdasu ba'daka qad baddalu wa ghayyaru. Kenan da abin ba haka yake ba, yanzu sai suka mai da shi wani abu daban ba yadda yake a da ba. To da haka ahli sunna sun yarda da wannan tafkin na alkautsara, sabanin wasu ma'abuta aqidu da suka ce su ba su yarda ba. Suka ce alkautsara wani abu ne daban ba tafkin ba. An gane ko? Duk da cewa kamar yadda za mu ji alkautsar a larabci wasu malamai sun fassara da shi ne alhaud, tafkin annabi sallallahu alaihi wasallam cikin suratul kautsar, inna a'tayna kal kautsar. Wasu ma suka ce kautsar bi ma'ana alkhairul kathiru, alheri mai yawa. Tafkin zai shiga ciki da dukkan sauran alkhairai da Allah ya wa manzo Allah. Inna a'tainaka alkautsara, mu muka baka alkhairai masu tarin yawa. Fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka kuma kai yanka gare shi. Ma'ana sallah ba a yin ta sai ga Allah, yanka ba a yin sa sai gawa Allah. Inna shani'aka huwal abtar, lalle magaucinka sai mun yanke bayansa, ko shine mai yankakken baya. To shine Sheikh Fauzan ya ce min jumlati ma ya'taqiduhu Ahlus sunnati wal jamaa, daga cikin abin da Ahlus sunna wal jamaa suka riƙe shi a matsayin aqida, ma sahha fihi al khabaru an rasulillah, abin da labari ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallama a kansa, min umuri yawmil qiyamati, na al'amuran tashin alqiyama, wa ma yahduthu fi yawmil qiyamati, da abin da zai faru ma a ranar tashin alqiyamar, min umurin, na wasu al'amura. Famin zalika, wanda yana daga cikin hakan, alhaudu, tafki. An gane ko? Haudu daga haba ne yahudu, Ya tattaru yana tattaruwa, to idan ruwa ya taru sai a kira shi da haud. Fa inna annabiyya sallallahu alaihi wasallam, domin annabi sallallahu alaihi wasallam akhbarana, ya ba mu labari, anna lahu haudan, cewa yana da wani tafki, fi yawmil qiyamati, a ranar lahira, fil mahshari, a filin tashin alqiyama, yariduhu atba'uhu, mabiyansa za su gangare wa wannan tafki, allazina amanu bihi, wanda suka yi imani da shi, wattaba'uhu, kuma suka bi shi. Fayashrabuna minhu, za su sha daga wannan tafkin. Fa idza sharibu, in suka sha, minhu, daga tafkin, sharbatan, sha sau ɗaya, wahidatan, ɗaya katal, lam yazma'u ba'daha abadan, ba za su sake jin kishirwa ba bayan sa har abada. Wa zalika li'anna yawmal qiyamati, abin da yasa ko za a sha wannan ruwa, saboda ita ranar alkiyama yawmun shadidun, rana ce matsananciya, wa asibun, mai wahala, wa fihi harrun shadidun, kuma a cikin ta akwai zafi mai tsanani. Fa yahsulu dhama'u, dan haka kishirwa za ta auku, ash-shadidu, mai tsanani. Faja'ala Allahu hadha al-hawd ghiyathan li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan haka Allah ya sanya wannan tafki ya zamo taimakon gaggawa wanda Allah madaukakin sarki zai taimaki al'ummar annabi da shi, yughithuhum bihi, zai taimake su da shi. Wa ma'lumun, sanannen abu ne, annal ghaitha, haƙiƙa ruwan sama, wanda yana daga cikin sunayen ruwan sama ghaitha, an gane ko? Domin ruwan sama galibi baya zuwa sai mutane sun cika da buƙatar zuwansa, amma asalin kalmar gausu shine taimakon gaggawa. To amma saboda ruwan sama yana kawo agajin gaggawa, sai an sha zafi, an shiga tsanani, ana buƙatar ruwa, zafi yayi zafi, sai Allah ya kawo shi. Shine ya ce wa huwa allazi yunazzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu. Ubangiji shine wanda yake saukan muku da ruwan sama bayan buƙatar ku ta kai buƙata na san ayi ruwa, bayan a wani lokutan ma kun ɗeba tsammanin ruwan zai zo, kawai sai Allah ya kawo shi. To shine malam a nan ya ce annal ghaitha, shi ruwan sama, allazi yunazziluhu Allahu minas sama, wanda Allah yake saukar da shi daga sama, ta haya bihil ardu, da shi ƙasa take rayuwa, wa ta haya bihin nufusu, da shi zukata suke rayuwa, fa kadhalika alhaudu, to haka nan tafkin annabi sallallahu alaihi wasallama a ranar alkiyama, fa innahu giyasu, shi ma taimako ne na gaggawa, yaghisu Allahu bihi alibada, Allah zai taimaki bayi da shi, inda shiddati hajatihim ila alma'i, a lokacin tsananin buƙatar su ta ruwa. Wal haudu, asalin kalmar haudu din, huwa majma'ul ma'i, shine matattarar ruwa, inda ruwa ke taruwa. Wa qad wasafahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, haqiqa annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta tafkin sa bi annahu haudun azimun, cewa tafki ne babba, duluhu shahrun, tsawon tafiyarsa kawai wata guda ake yi daga farkon sa kafin a kai ƙarshe. Wa arduhu, haka nan faɗin sa, shahrun, shi ma sai kayi tafiyar wata guda kafin ka tsallaka shi. Wa aniyatuhu, mazubansa ko kofunan da ke gefensa wanda ake shan ruwa da su, adadu nujumi sama'i, adadin yawan taurarin sama ne. Wa anna man yashrab minhu, kuma duk wanda ya sha daga wannan tafki, sharbatan, sha ɗaya, la yazma'u ba'daha abadan, bayan shi ba zai sake jin kishirwa ba. Ma'uhu abyadu min al-labani, ruwan ƙoramar yafi nono haske, wa ahla min al-asali, kuma yafi zuma zaki. Wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisi mai lamba ta 6579 a Bukhari, a Muslim kuma mai lamba ta 2292. An gane ko? Wa akhbara annabi wa akhbara alaihi salatu wassalam. To kaga a nan ma ƴan ƙalaƙato ba su yadda annabi yana da tafki ba. Titibiri ya ce duk hadisan da suka yabi annabi shi ba shi da ja da su. In za mu hukunta shi da wannan magana da ya faɗa, to dole ya yadda da wannan hadisin. Wannan hadisin yabo ne ga annabi ko kushe? Daman ba wani hadisi ma da ya kushi annabi. Shine saboda gidadancinsa yake ɗaukar akwai hadisin da ya kushi annabi. Ba yadda za a yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin da zai kushe kansa da kansa. Mai hankali ma, ba wai annabi ba, baya kushe kansa da kansa, ballantana annabi. To da haka in dai da gaske ne kai titibiri ka ce kai da hadisin da ya yadda ya yabi annabi baka da ja da shi, to kai imani da hadisin me? Alkausara, alhaudu, tafki. To kuma duk da haka kuma babu shi a Qur'ani a haddu qaulika, domin Qur'ani bai faɗe shi ba, sunna ce ta faɗe shi. Qur'ani ya ce inna a'tainaka alkausara, mu muka baka alkausara.
Wasu malamai sun ce alkautsar din ana nufin alheri mai yawa. To idan mun ce alheri mai yawa, kaga kenan ba tafki aka ce ba. To shi ala haddi qaulihi, shi in abu bai zo a Qur'ani ba baya yadda. To kaga a nan ne ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Abu liman ko a canja masallaci. Wa akhbar alaihi salatu wassalam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari annahu yariduhu aqwamun, cewa wasu mutane za su je wannan tafki nasa da gaggawa, thumma yuzaduna, sannan sai a tare su a kore su, wa yumna'una min ash-shurbi minhu, a hana su sha. Fa yaqulu ar-rasul, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rab, ya Ubangiji, ummati ummati, al'umma ta ce, al'umma ta ce. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce, Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, kai baka san me suka yi ba bayanka. A cikin kalmar innaka la tadri ma ahdathu ba'daka akwai abu guda biyu. Abu na farko, ya tabbatar da cewa annabi bai san abin da ke faruwa a duniya ba a yau. Domin gashi Allah ya ce masa innaka la tadri ma ahdasu, baka san me suka yi ba bayanka. Manzo Allah bai san abin da yake faruwa a duniya ba a yau, da nassin hadisin sa ingantacce tabbatacce. Da haka kada wani ya zo ya ce maka ai annabi ma ya zo yanzu, ko duk sa'a ɗaya wani yana ganin annabi. Akwai wanda ya ce haka, duk minti, duk awa ɗaya shi sai ya ga annabi. To ga wani ma gizo sarkin ƙarya, shi da ya ce hatta abincin gidan Shehu Tijjani ma annabi ne yake faɗa a yi. Rigunan da Shehu Tijjani yake sa ma da annabi ne yake ce masa saka. Ina maganar innaka la tadri ma ahdasu, baka san me suka kirkira ba suka yi bayan ka. Da haka duk abubuwa da ake a yau na bidiyoyi manzo Allah bai san su ba, amma a ranar lahira za a yi me? Za a gaya masa, za a sanar da shi. Ɗaya kenan. A cikin cewa innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, baka san abin da suka yi ba a bayanka, ya nuna cewa a filin tashin alkiyama har annabi zai ce zai yi abu, Allah ya ce a'a, kaza za a yi. Saboda me? Saboda mulki na Allah ne. Musamman a ranar lahira Allah yakan ƙwace dukkan wata dama a hannun kowa ya riƙe kayansa, daman tasa ce. Amma a duniya ya a'ara wa wasu dama, amma a lahira ba wata dama da Allah zai bari a hannun wani, damar a hannunsa take sai wanda ya ga damar bawa. Shine ya ce yawmahum barizuna la yakhfa 'ala Allah minhum shay'un limanil mulku al-yawma, sai ya ce lillahi al-wahid al-qahhar. Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba. To ina magana cewa wasu za su yi zanga-zanga ko wani shehi zai ta smogal yana ɗebo mutane ba a sani ba yana kai su aljanna, ko su ce in dai ba ɗariƙar su kake bi ba ko kai ne kada ƙamatin salati, in Allah ya ce zai kai ka lahira, su zanga-zanga za su yi. Mahaukata. A duniya ma an hana ku zanga-zanga, ballantana a lahira. A duniya ma jami'an tsaron duniya masu tiya gas da kulki sun ce ku shiga taitayin ku, kun shiga, ballantana a lahira a gaban zabaniyawa. Amma saboda kun raina Allah, ko Allah ma ya ce zai sai mun yi zanga-zanga. Kai ka san da wa kake magana? Ka san da wa kake magana? Yanzu ka isa ka je ba bila Abuja ba, je ka ban fai kai zanga-zanga ba ofishin kwamishinan yan sanda, amma hukaci ne kai. Je ka Giginyu ofishin darakta ya saka kai zanga-zanga, amma hukaci ne kai. Amma saboda raini da baku san waye Allah ba, wai a ranar lahira wai in an ce za a shigar da wanda ba dan ɗariƙa Shehu Tijjani ba, wallahi za mu yi zanga-zanga. Kai kai, wannan zai tabbata. Shi yasa wani, ina jin Malam Idris ne, Allah ya ji an tsara, ya ce ba ka zama dan Tijjaniya sai ka zama mahaukaci. Da irin wannan dai aqidin na cikin Tijjaniya, wallahi sai ka zama mahaukaci kake zama. Domin duk mutumin da zai ce wai za su yi wa Allah zanga-zanga a filin alkiyama dan wani shehun su, to billahi allazi ya fi mahaukaci hauka. Bai san waye Allah ba. Wa ma qadarullaha haqa qadari, ba su san waye Allah ba. Zanga-zanga, Allah ya kiyaye. Allah mun tuba, Allah kar ka kama mu da maganganun wawaye cikin mu. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji na mai girma da buwaya zai ce da ni innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Wannan maganar in mu muka faɗa sai a ce makiya annabi ne, sun rage darajar manzo Allah. Manzo Allah da kansa yake faɗa a hadisi, har lamba za mu faɗa, kuma ya ce Allah ne zai ce da shi innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, Qad baddalu wa ghayyaru, kai baka san abin da suka yi ba a bayanka, sun musanya maka addini, sun canja. Allah zai ce da annabi, shin Allah ma baya san annabi kenan? Shin Allah ma rage wa annabi daraja yake kenan? Allah ya kiyaye. Fa yaqulu alaihi salatu wassalam, a wannan waje bayan Allah ya gaya wa manzon Allah wannan magana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai annabi da kansa ya ce suhuqan wa bu'dan liman baddala wa ghayyara. Nesawa, an gane ko? An gane ko? Nisa can koli koli, can ƙurya ƙurya, domin su nisa can, bu'd nisa, ma'ana nisan nisa. Liman baddala wa ghayyara, ga duk wanda ya musanya min addini ko ya canja min shi. Man baddala wanda ya yarda kenan ya bar addinin, gayyara wanda shi kuma yana ciki amma ya ta canja wasu abubuwa. Shi bai ce ya bar addinin ba, amma yana ta caccanja wasu abubuwa na addinin, domin at-tabdilu shine canja wani abu da wani abu. Wa iza baddalna ayatan makana ayatin, shine Allah ya ce ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bi dhallamin lil abid. Shine hadisi manzo Allah ya ce man baddala dinahu faqatuluhu. Baddala dinahu bi ma'ana irtadda, duk wanda ya musanya addinin sa gaba ɗaya ya bar musulunci ya koma wani, to kaga wanda suka yi ridda sun shiga. Gayyara kuma wanda ba duka addinin ya bari ba, amma salatin cikin addinin sai ya canja da wani, salon sallah ta addinin sai ya canja da wata, salon zikiri na addinin sai ya canja da wani, to wannan shi ba baddala ba ne, gayyara ne. Da haka shine manzo Allah zai ce nesa nesa ga wanda ya canja da kuma wanda ya musanya. To shine wayumna'u min wurudihi ahlul bid'i, za a hana yan bid'a shan tafkin alkausara, almudilla, bid'an nan mai batarwa, almukhalifuna li rasulillah, masu saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu ba mu muka ce za mu zanga zanga ba, mu mun san girman Allah. Mu shugabanninmu na duniya ma ba mu yadda ai musu zanga zanga ba. Malaman Ahlus sunna baya cikin aqida su, ba su yadda ba da zanga zanga. Shi yasa duk lokacin da batun zanga zanga ya zo, za ku ga malaman Ahlus sunna sun tada jijiyar wuya, saboda yana daga cikin abin da yake cin karo da aqidar Ahlus sunna wal jama'a maganar zanga zanga. Da zanga zanga aka fara rusa addinin manzon Allah. Tunda aka yi zanga zanga a zamanin Sayyidina Uthman, wanda wannan zanga-zanga ita ta tafi da rayuwar Sayyidina Uthman tun daga nan, wanda dama manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya wa sahabbai, kar ku yi wa shugabanninku fito na fito, kar ku yi fito na fito da su. Da haka malaman Ahlus sunna a aqidar su, shugabannin duniya ma ko azzalimai ne, ba mu yadda ai musu zanga-zanga ba. Saboda me? Saboda sharrin da ke cikin zanga-zanga. Duk sharrin da kake ganin kana rayuwa a cikinsa a ƙarƙashin azzaluman shugabanni ya fi maka sauƙi akan in babu su. In ƙasa ta zama babu gwamnati daidai da awa ɗaya, ɓarnar da ake yi a ƙasar ya fi azzalumar gwamnati ta shekara 10. Abin da azzaluman shugabanni suka yi muku na shekara 10, zanga-zanga ku ta awa ɗaya tana lalata ƙasar ku, ta rusa na duk abin da aka gina muku na shekara 10 ko sama da haka. Yanzu ku tambayi zanga-zangar da aka yi kwanakin baya kaɗan, wanda muka yi ta cewa kar a yi, kar a yi, mutane suka ruɗu suka fita suka yi. Kwana ɗaya aka yi ta, ko? Amma wallahi an yi asarar abin da wani ƙila shekara 40 ba za a mai da shi ba. Shekara 40 dukiyoyin da suka tafi, ballantana rawuka, wannan za su dawo? Sun tafi kenan. Wasu sun haifi ‘ya'yansu shekara 10, shekara sha kaza, sun tarbiyyance su, sun kashe musu kuɗin makaranta, suna Allah Allah su girma su zama wani abu, su amfani kansu, su amfani iyayensu, al'umma ta amfana da su. Wannan zanga-zanga ta tafi da rayuwarsu. Wani shekara 40 yana tara dukiyarsa, a wannan zanga-zanga ta wuni guda an talauta shi, an sabauta shi. Wani abin jihar Kano tana neman sa sama da shekara 10, gwamnatin tarayya ta kawo, a wannan zanga-zanga ta rana ɗaya an rusa shi. Kai, wani abin ba iya na jihar Kano ba ne, na arewa ne gaba ɗaya. Ina jin akwai wani abu da wata ma'aikata nan ko wata computer center da aka yi, an ce ta North West ce gaba ɗaya, ba iya ta Kano ba ce. Jihohin arewa maso gabas ne, amma aka kawo Kano saboda Kano ita ce santa, cibiya. Amma zanga-zangar rana ɗaya an je an rusa shi. Sun sace kwamfiyutocin, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza.
Baya daga cikin aqida Ahlus sunna wal jama'a zanga zanga. Zanga zanga ba ta ba da mafita. Da haka mu ba mu taɓa yadda da ita ba, ba za mu taɓa yadda da ita ba. Duk abin da zaka faɗa game da haka ka faɗa. To mu da shugabannin duniya ma, duk da mun yadda da azzalumai ne da kusakuransu a abubuwa da yawa, amma ba mu yadda da a yi musu zanga-zanga ba, sai mu ce za a yi wa Allah zanga-zanga? Mu a duniya ma ba ma yin ta. To amma wancanan ka su saboda tsaurin ido a lahira za su yi zanga-zanga, amma fa duniya sun kasa yi. Saboda lahirar ba su leƙa sun gano ta ba, saboda Allah bai da kima a wajensu. To waɗannan su ne ‘yan bid'a wanda za a kore su daga tafkin manzan Allah, ba za su sha ba. ‘Yan bid'a, bid'a mai ɓatarwa, masu saba wa manzan Allah, allazina kafaru wartaddu ala aqabihim, musamman waɗanda suka kafirta, suka yarda, suka bar addini, tarikina sunna, suka bar sunna, wa zahibina bi ahwa'ihim, masu tafiya bisa ga soyayyen zukatansu, wa ara'ihim, da ra'ayoyinsu, al-madahib al-munharifa, na hanyoyinsu gurbatattu. Ha'ula'i yumna'una min haudin nabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan ku sani za a hana su shan tafkin annabi. Irin yadda suka kaurace wa sunnarsa a duniya, to a lahira ma ba za su je kusa da shi su sha tafkin alkausara ba. Li'annahum baddalu wa ghayyaru, domin sun musanya sun canja, min hadiyin nabi, shiriyar annabi. Wala yariduhu illa man kana muttabi'an li sunnati rasulillah. Ba wanda zai je tafkin manzo Allah sai mai bin sunnarsa, qaulan wa amalan, a faɗa da magana, a faɗa da aiki, wa tiqadan, da kudurin zuci. An gane ko? Da haka wannan yana daga cikin alfanun bin sunna. Ahlus sunna zai rayu a duniya cikin nutsuwa, zai rayu a duniya bisa ga tsari, babu baragada. Wallahi summa tallahi, ko ba a gaya maka ba, aka aje Ahlus sunna da dan bid'a, zaka ga waye na tsatse, waye firgitacce. Abin a fili yake. Yu'raful mujrimuna bisimahu. Shi mujrimi, criminal, idan sa kadai in ka kalla sai nuna maka criminal ne shi. Wani malami yayi mubalaga ya ce, kai, ba wai ka ga jikin ɗan bid'a da jikin Ahlus sunna ba, kashi ɗin suka yi suka tsallake aka nuna maka, sai ka gane kashin ɗan bid'a da na ɗan sunna. Aka ce ala gafata malam, saboda yaya? Yace ai da kaga kashi a fili ya kalli gabas, to ka san ɗan bid'a ne yayi shi. Shi Ahlus sunna baya kallon gabas ya kashi ko ya fitsari. Kuma wannan magana gaskiya ce, haka manzo Allah ya ce: la tastaqbilu alqiblata wa la tastadbiruha bi bawlin aw gha'it. Kar ku kalli alqibla ko ku juya mata baya a yayin ba haya ko a yayin bawali. To duk wanda ku kaga ya kalli alqibla ko ya juya mata baya, to dan bid'a ne. Ko yana da awa sunna, to a nan ya jahilci sunna, yayi aiki irin na me? Na bid'a. Allah ya raba mu da bid'a. Wa ba'd ulama, Sheikh Fauzan yake wasu daga cikin malamai yara suna ganin annal kautsara, kalmar al-kautsar al-mazkura wacce aka ambata fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah madaukakin sarki, inna a'tainaka al-kautsar, mun baka al-kautsara, huwa al-haudu, shine tafkin al-kautsara, tafkin annabi din da ake nufi. Wa ba'd ulama'i, amma wasu malaman suna ganin, yara suna ganin anna ma'ana al-kautsar, abin da kalmar kautsar din take nufi, alkhairul kathiru, alheri mai yawa. Wala shakka anna alhawda yadkhulu fi hadha alkhair alkathir. Yace to ko mun ɗauki wannan fasarar ta biyu cewa alheri mai yawa ake nufi, to ai tafkin ma yana cikin alheran masu yawa, domin Ubangiji subhanahu wataala ya ce da manzo Allah: wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Ubangijinka zai taimaka kyauta har sai ka ce ka yadda, ya ishe ka. Da aka ba wani alkhairi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai nema wanda Allah ba zai bashi ba har sai ya yarda da shi a ranar tashin alkiyama. Li'annahu khairul li hadhihi al-umma, domin shi tafkin ai alheri ne ga al'umma annabi. Fa hadha huwa haudun nabi. Da haka wannan dai shine bayani game da tafkin annabi. Fa yajibu al-imanu bihi, wajibi ne a imani da shi, wa atiqaduhu, a kudirce shi, wa ayyatamassaka al-insanu bis sunna. Kuma wannan zaburarwa ce ga dukkan mai hankali na ya riko da me? Da sunna, domin dan ya je ya sha garaɓasarta. Yana daga cikin garaɓasar sunna shan tafkin me? Alkausara. A duniya ka rayu a natse, ba wata wahala, ba wata baragada, komai naka kana yin sa bisa ga tsari, bisa ga hasken wahayi, bisa ga koyarwar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ba wahala, ba cuta, ba cutarwa. Duk mutumin da kaga yana shan wahalar addini, ɗayan biyu ne: ko jahili ko mai son zuciya ko duka. Ba inda annabi ya ce za ka yi zikiri sai ka yi gumi ka shirɓa. Me ya zafi? Dan ba ne? Me ya zafi? Zikirin kawai sai an tuba riga.
Kamar za ka yi kokawa, ɗan damba ya tuɓa riga, kai ma mai zikiri ka tuɓa riga. To ta yaya za a gane waye na tsatse? Ɗan damba a tuɓe, kai ma zakira a tuɓe. To waye na tsatse? Ɗan damba ya yi gumi, zakiri ma ya yi gumi, waye na tsatse? In yanzu za a ce mahaukaci, waye ba mahaukaci ba a cikinsu? Da ɗan damban da ya dage yake dukan ɗan uwansa yana fitar masa da jini don ya samu kuɗi, wanda shi ka ce don ya samu kuɗi ne, amma da diye wa kansa rauni ya gumi ka shirɓan, da zakirin da ya zo ya tuɓe yana ta jibgar jikinsa gam gam, me bambancin su? Dan Allah mi wa kanmu adalci. Wancan shi jikin wani ma yake duka, kuɗi za a bashi, wannan kuma nasa ma jikin yake duka kuma a banza. In hauka ce, wannan ya fi hauka wallahi. Allah, wannan ya fi hauka. Shi yasa na faɗa ta lauyoyi, with due respect, tare da dukkan girmamawa, amma a ƙasa Hausa duk wanda aka ce masa Zakiru, wallahi mahaukaci ne, yana da taɓin hankali. Kuma na ba ku assignment, ku je ku duba ku gani. Me yasa shehunnai ba sa yin zikiri irin na Zakiru? In gaske ne, a fara ganin su suna yi. In aljanna Zakiru yake nema, shehu baya nema, to ya jagorance shi man. Me yasa a sallah ba a sa Zakirin liman, sai dai shehu ya limanci, amma a zikiri kuma ba a ganin shehu, sai dai a ga Zakiru? In dai sallah ita saboda aljanna ake zuwa, shehu ya wuce gaba, to Zakiru me yasa a nan in zikiri ma irin na Zakiru aljanna ne, to me yasa a can kuma shehu bai wuce ba? Kai, ba shehunnai ba, ƴaƴan shehunnan nan baka ganin su a wannan da'irar zikirin ta dukan ƙirji. Na ba da assignment, duk wani ɗan shehin da babansa ya cima a shehuntaka, a nuno da'irar gidansu ta zikirin nan na dukan ƙirji da ake a ƙofar gidansu, ka gan shi a ciki. Billahi lazi ba za ka gan shi a ciki ba. Kwanan nan fa wani ɗan shehi ya fito ana hira da shi, aka ce idan kun je maulidi na ƙasa na Shehu Ibrahim, ana cewa shehu ya bayyana, wai to da gaske shehun yana bayyana? Ce a'a ba, saboda tunda dai akwai ƴan yankan aljihu. In mu ne za muka fita, zai ce sharri muka yi musu, amma shi ya ce ya ba mutane ne, tunda akwai jahilai kuma akwai yankan aljihu. Yanzu shi ya ce jahilai ne, to ku ku ji, shehun ku ya ce jahilai ne ku. Duk wannan hankoran da kuke shehu ya bayyana a sama, ƙarya kuke yi, jahilci ne da yankan aljihu a cikin ku. Kuma ka je ka gani, in shehun ya bayyana a sama, waya nawa ake rasawa? Shehun ne yake kwashe ta? Me yasa in shehu ya bayyana mutane suke rasa kuɗaɗen sa aljihu garin kallo? Abin tambaya, shehun ne yake tafiya da kuɗaɗen? Shehun ne yake tafiya da wayoyin? A'a, wasu ne daman suka shirya deal ɗin. Hawan hawa ne, akwai wanda za su kira taron a zo don su, akwai kuma waɗanda za su zo su kuma su yaɗa propaganda ta me? Ta shehu ya bayyana. To sannan akwai su kuma masu lalibe aljihu. To a ciki waye ba ɓarawon ba? Da dillalin ɓarayi, ko ba haka ba? Da ejen ɗin ɓarayi, da su ɓarayin, waye ba ɓarawo ba? In ka san ana lalibe wa mutane aljihu, me yasa a wajen taron ba za ka faɗa ba, jama'a ya hankali da aljihunku? Ko kuma me yasa a wajen taron za ka ce duk wanda ya ce muku shehu ya bayyana a sama ƙarya yake, sata zai muku, ka fita? Ko ba haka ba? In ya zama dole taron biɗa sai ka yi, to sai ka yayi ka wayarwa da mutane kai, kar kuma su je ana sace musu kaya. To amma wani zai zo ya ce maka ai shehu ya bayyana. In ka ce shehun nan bai bayyana ba, ka tsokano sama da kara, ai munkiri ne, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Yanzu ba satin nan mun yi magana akan Jawahirul Ma'ani ba da tallan zina da yake a cikin ta? Yanzu nan zan fito na wani babban shehi a garin nan yana ya kawo wata tatsuniya da wani tarihi, yace ai yadda aka yi Jawahirul Ma'ani, ai shi Shehu Tijjani kwata kwata bai san ana haɗa Jawahirul Ma'ani ba. Ali Harazimi ne ya ta rubutawa, sai bayan ya gama rubutawa ya zo masa da shi, ya ce shehu, wannan littafin fa duk maganganunka ne na haɗa. Sai shehu ce kai, me yasa kai? Ai annabi kaɗai ake wa haka, je ka ka ƙona. Shikenan, wai sai je ya ƙona. Wai bayan kwana 2 kuma sai Shehu Tijjani ya tunani, ai ko bai kamata a ce an ƙona littafin nan ba. Sai ya kira shi ya ce kai, ina littafin nan ka ƙona? Sai ya ce ai daman shehu bi na yi, sai na ƙona ɗaya, sai na baka ɗaya, na aje ɗaya. Sai ya ce to kawo ɗayan. Kuna jin tatsuniyar? Ya ce da tafiya ta yi tafiya, wannan ɗayan shehu ya tace ya komai, sai ya ba Ali Harazimi, sai ya ajiye. To bayan shehu kuma, Ali Harazumin fa shi ya riga shehun mutuwa, mun sha gaya muku. Harazumin shi ya riga shehun mutuwa.
Amma kuma kwafin ba a hannun shehun yake ba, a hannun wai Harazumin yake. Ai kun san na ce musu kaico, me yasa da suka tsince shi a kayan gadon shehu ba su ƙona ba? Sai ce wai kuma bayan haka ya manta mun san cewa Harazimi ya riga shehu mutuwa. To amma wai sai ya ce wai Harazimi sai ya ɓoye wa nasa a gida. Wai ana nan Shehu Ibrahim wata rana ya ce wai ya je garin su Harazumin, an ɗauko masa na Harazumin a kayan gado. Wai Shehu Ibrahim ya zo da shi Kaulaha, ya rinka gwadawa da na kasuwa, wai namu shine na kasuwa, da kuma wancan wanda aka ɗauko a kayan gado. Wai kalma da kalma shehu yana ɗora hannu yana gani. Wai a ƙarshe sai da shehu ya ga wannan na kasuwan an shi shigar da abubuwa da yawa wanda babu su. So yake ya ce maka wannan maganar shigan musu akai. A akwai ta, amma wai shigar da ita akai. Ai ba su isa ce babu ita ba. Yanzu so ake a wawantar da jahilai. Yanzu mun faɗa da shafi da bugu da komai, an je an duba an gani. To yanzu so ake a rufa a rufa, yar malam ta yi cikin shege. A'a, ai abin amma shigan musu akai. To ƙalubale bai ƙare ba, tsuguna ba ta ƙare ba. Abin da muke cewa yau rasuwar Shehu Tijjani, Shehu Tijjanin nan an haife shi hijira tana da shekara 1150. Yau hijira tana da shekara 1447. Aƙalla yau shekararsa kusan 300 ba wani abu da mutuwa. To ku ɗauko mana original ɗin nasan. Me yasa tuntuni ba ku kai original ɗin kasuwa an buga ba? Sai yanzu da ƙalubale ya zo a Kano. Ku kawo mana original ɗin, za mu siya ko nawa ne. Me yasa almajiran ku tuntuni ba ku buga original ɗin kun ba su ba, kuka bar su da na kasuwar? Na kasuwar kuka ƙi ku karantar da su, sai yau da muke ƙalubalantar ku. Duk mai hankali ya isa ya gane wannan. Okay, ashe daman kun san akwai na kasuwa. Okay, to me yasa ba ku fito da na asalin ba? Okay, to me yasa ba ku karantar da na asalin ba? Okay, to ai har yanzu lokaci bai kure ba. A kawo na asalin. Ba ku da maɗaba'o'i ne? A je a buga shi, a fito da shi mu gani. Wallahi summa tallahi, wannan ƙalubalen har Mahadi ya bayyana ba za su iya cika shi ba, saboda sun san ƙarya suke yi. Kuma in ka ji wani ya ce an sa wani abu, wani kuma shi zai ce a'a, larabcin ne irin namu ne na sufaye. Shi ya yadda komai din na shehun ne, amma larabcin ne nasu ne na sufaye. To dama akwai larabci naku na sufaye da ba? A'a, ai ba za a iya gane larabcin ba. Aka gane na Qur'ani? Da larabcin Jawahirul Ma'ani da larabcin Qur'ani, wanne ne garanti gangariya? To in dai an iya karanta garanti gangariya na Qur'ani, sai a kasa karanta broken English? Wato ka san ita gaskiya idan ta fara rafka, gigita mutum take yi. Duka ne za ka rinka jinsa ta ko'ina, ta gaba, ta baya, ta to sai ka ga garin ka kara wani ma sai ka naushi kanka baka sani ba. Garin ka tare wata ƙarya sai ka ƙara kirɓa wata baka sani ba. Da haka magana cewa wai Jawahirul Ma'ani an yi cushe-cushe, duk wani ɗan bid'a in ka ƙure shi a littafin malaminsa sai ya ce an masa cushe-cushe. Sai mu ce to mu dai ku kuka kai kasuwa, malaman nan da suka yi littafin nan yan izara suka ba, wa suka ba? Almajiransu ku. In ma cushe-cushe ne, ku kuka cushe-cushe a littattafan malaman ku, kuka ci amanar su. Da haka ku ne kuka cusa, ku je ku cire. Mu ba ruwanmu, ba mu muka karzo mun barata aka ba mu. Mu abin da muka gani a littattafan ku muka karanta. Kuma mu kullun so muke ku karanta littattafan mu. Mu ƙalubale muke, wani ma ya fito da Kitabut Tauhidi ya karanta dan Allah. Ba namu ba kenan? Mun yadda ku karanta, ko sharrin za ku yi mana ku yi mana, amma ku karanta. Ku karantar mana da Aqidatu Dahawiyya. Ku karantar mana da Kashafu Shubuhat. Ku karantar mana da Al-Usulus Salasa. In kun isa mu kuma ku bar mu mu karanta Jawahirul Ma'ani. To in ma mu ba za ku karantar da mu ba, ku karanta kayan ku mi muku tambaya. To amma ku ba za ku karanta ba, ba za ku bar mu mu karanta ba, ba kwa so a karanta, ba za ku karanta namu ba. Wato ku kun fi son mutane su zauna jahilai. Ku kun fi morar jahilcin su in ba su sani ba.
A satin nan na ga wani mai fashin baki, na manta ko wane ne, amma dai a social media na gani yana magana akan 'yan siyasa. 'Yan siyasa ba sa so mutane su yi ilimi. To amma ba su sani ba, shi ɗan adam in yayi ilimi ya fi biyuwa. Jahili da kake gani ya fi wahalar sha'ani. To amma da 'yan siyasa da malaman ɗariƙa, ina nufin bara gurbin 'yan siyasa, ba sa so talakawa su yi ilimi. Wallahi su 'yan ɗariƙa don su ci gaba da morar jahilcinsu, ai ta raina maka hankali, ana karɓar sadakarka, ana wahalar da kai, ana ta ci da guminka. Su kuma 'yan siyasa gani suke idan mutane suka waye, ai kamar kowa ma zai ce zai zama gwamna. Wallahi mutane suka waye, ba wanda zai ce zai zama gwamna. Yanzu ku je Ingila, ku je Amerika, ku je duk ƙasar da take da ilimi, ko a Afirka, ko a Asia, ko a Turai, za ku ga irin waɗannan makaman ba do or die ba ne. Mutane suna da ayyukan yi. Me ake rigimar sai an zama wani dan shi? Ba kuɗi ba. To mutum yana da sana'a, dan me sai ya zo nan? Kai hatta ƴan ƙauye da kake gani suna zuwa binni, me yasa? Saboda duk a binni an tara komai a nan. Sai ka zo binni zaka samu ruwan famfo, sai ka zo binni zaka sha iskar fanka, sai ka zo binni zaka ga kwalta, sai ka zo binni zaka ga lantarki. Dole ɗan ƙauye ya taho binni. Amma ka je ƙasashen da suka ci gaba, duk ɗan ƙauye a ƙauyensa an kai masa asibiti, an kai masa lantarki, an kai masa luta, an kai masa lafiya, an kai masa tsaro. Me zai zo ya a binni? Sai ka ji mutum a Makka yana ce maka yau shekararsa kaza a ƙauyensu bai zo Makka ba. Duk abin da yake buƙata a ƙauyensa yana da shi, ba sai ya zo Makka ba. Daka dan Allah 'yan siyasan mu, ku ba wa talakawa ilimi su waye, ku ba su sana'o'i su waye, wallahi za su ba ku ku huta. Ba abin da zai kawo su binni su zo su yi muku hayaniya. Idan ɗan ƙauye yana da makarantarsa a ƙauye, yana da kamfaninsa a ƙauye, yana da asibitinsa a ƙauye, yana da kwaltarsa a ƙauye, yana da wutar lantarkinsa a ƙauye, yana da sana'arsa, nomansa, me zai zo binni yayi? Wallahi sai dai kai ka je ka sha fresh air a can. To haka shehunan ɗariƙa, muna gama ku da Allah, ku bar ƴaƴan mutane su yi karatu su waye, su bauta wa Allah da ‘yanci, su yi addini da ilimi da wayewa da sanin ya kamata. Ku daina bautar da ‘ya'yan mutane. Amma idan kuka ce za ku ci gaba da bautar da bayin Allah da irin wannan tsari, to wallahi Allah ba zai taɓa yi wa gidajenku albarka ba. Bari mu gaya muku sirrin da kun ba ku sani ba. Me yasa tafiyar sunna tafi taku ta gaba? Saboda a tafiyar sunna akwai wayewa, akwai ilimi, ba maganan nagada, magana ce ta ka koya ka iya. Ko babanka ba malami ba ne, a sunna in kai karatu zaka iya wa'azi, zaka iya karantarwa. Mu nan duk iyayenmu ba malamai ba ne. Amma a ɗariƙa in dai ubanka ba malami ba ne, ka shiga uku. An haife ka bawa, zaka mutu bawa. In ko ubanka malami ne, to ko dusa ce kai, ko dutse ne kai wajen gidadanci, za a kirɓa ma rawanin ƙarya da muƙeƙiyar sanda a baka ko kara, kawo mumbari kana zara ido. Sai ka hau mumbari baka da abin da zaka faɗa, dole sai dai kai tatsuniya, ka ce annabi ya ce shi yake gaya Shehu Tijjani abincin da zai ci ko rigar da zai sa. Me alaka wannan da huɗubar Juma'a? Ƙarya ce, kuma a gaban mutane kake yin ta, kuma ba kunya ba tsoron Allah. Ka sha riga aska, ga kirɓe bargo a jikinka, baka jin zafi, ga muƙeƙe ko kara, kana zara ido kana ƙarya. Takamar ai ɗan shehi ne, na tabbatar a gabansa akwai waɗanda shehin ma sun fi shi ilimi, amma tunda su ba ƴaƴan shehunnai ba ne, su ba za su hau munbari ba. To wannan yana daga cikin abin da yake daƙile tafiyar ɗariƙoƙi da tafiyar bid'a. Tafiya ce tsantsagwaro ta capitalism. Shehu ya haifi shehu, muridi ya haifi muridi. An kai rashin sa'a ka biyo ka zama ɗan muridi, to ka shiga uku. Ba ilimi ba, ko me zaka zama a duniya, zaka rayu muridi yadda ubanka ya rayu, ka mutu muridi. Kuma wannan gaskiya ce wacce da yawansu suna gaya mana wannan. Da yawansu in mun keɓe suna gaya mana. Sai kaga mutum mai ilimi yana bin jahili. Ya za a yi da ilimin ka kana bin wani? Sai to ni babana ba shehi ba ne, shine babansa shehi. Abin tausayi. Yaushe addini ya zama gado? Addini ba gado ba ne ba. Addini ka karanta ne ka iya, Kowa ma in ya karanta ya iya, shikenan. Al-ilmu bit-ta'allum, ilimi koyo ne, ba gada ba ne. In an yi sa'a ka iya kuma ka gada, shikenan, nurun ala nur. Amma ko baka gada ba, in ka iya, shikenan. Idan Allah waɗannan ɓangare guda biyu na al'umma, ku bar al'umma ta zauna lafiya, ku bar al'umma ta waye. Shugabanni, ta fuskar rayuwa, ku sakarwa al'umma mara, ku ba wa talakawa ilimi, ku ba su sana'a, su zama ‘'ya'ya. Amma ɗan Najeriya kullum kuka yake ya samu ‘yanci, amma wallahi har yanzu bauta yake, bakar bauta ma. Bayi ne mu cikakku. Wani abin da ake na bauta a yanzu, ko lokacin Turawan mulkin mallaka ba a yi shi ba. Ba a yi shi ba. Dan lokacin da Turawan mulkin mallaka suke nan, a yadda ake faɗa, akwai ilimi mai kyau, suna karantarwa. Akwai rayuwa, akwai wutar lantarki, akwai security. Ko ba haka ba? Akwai abubuwa na dole na rayuwa, akwai kiwon lafiya. Amma yanzu muna tutiyar mun samu yanci, duk waɗannan abubuwan ba mu da su. Ina yancin yake? Haka nan ta fuskar addini, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hana mutane bautar gumaka, ya yanta mutane. Amma shehunan ɗariƙa sai da suka yi ƙoƙari suka danna mutane, suka mai da su cikin wannan bautar. A fakaice aka tallata musu girmama bayi ƴan uwansu, girmamawa da ta wuce gona da iri. Suka rinka ɗaukar matsayin Allah suna bawa shehunnai, su kuma shehunan nan suna amfani da wannan damar suna bautar da su irin bautar wadda Allah ya kamata ya musu haka. Mutum ya zauna kana shan kafarsa, shehu ya alwala ya kuskura baki, ka shanye ruwan abin nan ɗinsa, abin da ƴaƴansa ma ba su sha ba, amma kai muridi ka zo ka shanye masa ruwan bakinsa. Ina ake wannan? Nan bauta ce wallahi. Amma su muridan ba za su gane wannan karatun ba, saboda me? Saboda ba su da ilimin da za su waye. Akwai maganar da duk yadda za ka yi wa mutum ita ba zai gane ta ba, saboda level ɗinsa na ilimi bai kai ba. Magana ce misali kake yi ta ɗan sakandare, shi kuma yana play group, ba zai ɗauka ba. Ko magana kake ta jami'a, shi kuma yana primary, ba zai gano ba. Amma ranar da Allah ya ganar da shi sai ce, kai, ashe daman haka muke ba, wannan abun wahala ce. Ka je ka tambayi mutumin da ya yi ɗariƙa, ya san bautarta da wahalarta, daga baya Allah ya shirye shi ya zama Ahlus sunna, kaga godiyar da yake wa Allah. Lalle mutanen nan sun daɗe suna bautar da mu, lalle mutanen nan sun daɗe suna cutar mu. Haka zaka je yana faɗa. To Allah ka ganar da mu, su ma Allah ka ganar da su. To da ka dai imani da tafkin Alkausara yana daga cikin abin da idan mutum ya riko da sunna zai samu garaɓasarsa, domin in ya yadda da wannan kuma in ya je lahira, wannan zai zame masa ƙarin alkhairi. Hatta tarida hadhihi al-ummatu, hatta yarida hadha al-hawd. Da haka mutum yayi imani dan ya gangare wa wannan tafki a ranar kiyama. Wala yuraddu anhu yawm al-qiyama, kuma in kai zama Ahlus sunna, to ranar alkiyama ba za a kore ka daga shan tafkin Alkausara na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Lokaci yayi kuma mun zo kan gaba da haka sai mu hakura mu tsaya nan insha Allah. A darasin mu na gaba sai mu tashi matashiya ta 84. Abinda muka bana ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Kamar yadda na sanar a karatunmu na Al-Lu'lu Al-Marjan, wannan shi ma shine karatunmu insha Allah na ƙarshe, sai Allah madaukin sarki ya kai mu bayan babbar sallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.